Bariki da Kuɗi, kashi na 25.
Tare suka yi wanka suka sauya kaya, amma fa sun ƙi fitowa falo ga yunwa da ke damun su. Zaman kurame suka yi, babu wanda ke magana saboda tsoro. Sai ga Fatima ta turo ƙofar ɗakin, maƙala juna suka yi. Inna Talatu ke addu'ar shiga ban ɗaki. Inna Rabi kuwa addu'a cikin sujada take yi, sai rawar sanyi suke yi. Fatima ta ce, "Umma, wai lafiya ko? Dan Allah ku sanar da ni abin da ke damun ku a gidan nan." Rabi ta kalli Talatu, Talatu ta kalle ta, sun kasa yin magana saboda tsoro. Inna Talatu ta ce, "Kawai tsoro ne ya kama mu, muna kallon TV. Muka ga an saka wani fim na 'yan shan jini da aljanu. Shi ne muke ganin kamar abin na bibiyar mu." Fatima ta ce, "Ayya, sorry, ai fim ba gaskiya ba ne. Duk ƙarya ce, babu abin da zai same ku, yanzu dai mu je ku ci abinci." Ta faɗa tana murmushi. Cikin sanda suka biyo bayanta kamar wasu yara. Ta zuba musu abinci suka fara ci kamar mayu. Ledar ruwa huɗu suka sha kannan suka yi gyatsa. Nan suka baje sai baccin wahala suke yi. Tahir ne ya dawo gidan da niyan cin uwar Sabada da Inna Rabi. Ya ga Fatima zaune a falo tana kallon su Inna Talatu sai bacci suke hadda minshari. Sannu da zuwa ta yi mai tana sunkuyar da kanta ƙasa, alamar kunyarsa take ji. Amsa ya kanna ya ce, "Wai bacci suke yi?" Ta ce, "Gajiya ce nake tunani, mu je na haɗa maka ruwan wanka." Ta nufi hanyar ɗakin sai ya bi ta a baya.
Tahir kuwa ya bi ta a baya kamar wani sakarai, sai kallon bambam ɗinta yake yana lasar baki. Suna shiga bathroom ta shige ta haɗa mai ruwan wanka ta fito tana kallon sa ta ce, "Mu je na taya ka wanka." Suka shiga wankan, ta yi mai kamar yaronta suka fito. Gaban miro ta shafa mai mai kannan ta ɗauko mai kaya cikin wardrobe ya saka, ta ce, "Bara na kama abinci, na san ka kwaso gajiya da yunwa." Ta fita zuwa kicin ta haɗo mai abinci. Har lokacin bacci su Inna Talatu suke har da minshari. Inna Rabi ta saki baki da hanci. Inna Talatu kuwa ta ɗaga ƙafa ɗaya a sama ta ɗaura a kan ɗaya. Ta wani juya wuya. Yawu na fita cikin bakinta. Fatima kuwa dariya suka bata. Bedroom ɗin Tahir ta shiga, yana nan zaune yana daddanna wayarsa. Ta ajiye mai abinci yana ci suna hira sai da ya cika cikinsa. Ta kwashe kayan ta dawo. A jikinsa ta zauna tana faɗin, "Ka ci abinci sai ka bani labari mai daɗi, ina sauraron ka har na yi bacci." Murmushi wanda ya ƙara face ɗin shi kyau ya ce, "Wani kalan labari kike so na baki?" Ta ce, "Duk wanda ka bani ina so." Ya ce, "Bari na kunna wayata muyi kallo." Wani American film ya saka masu, rabi fim ɗin duk romance ne. Gaba ɗaya sha'awa ta kama su. Tahir ne ya fara shafo breast ɗinta zuwa wuya. Nishi ta saki tana banƙaro mai ƙirji. Ajiye waya yayi kannan ya ci gaba da shafar jikinta kafin suka fara romancing ɗin juna. Sun yi romancing ɗin juna sosai kafin suka afka sha'aninsu. Ihu kawai suke yi suna nishi. Sun jima sosai kafin suka yi wanka. Fatima ta koma ɗakinsu. Tahir kuwa fita ya saboda suna da meeting a ƙungiya. Ɓangaren Hajara kuwa yanzu gaba ɗaya Alhaji Ado baya samun lokacinta. Idan ya yi magana sai ta kawo mai uzuri. Ya daina damuwa gaba ɗaya. In ta buɗe mai ƙafa ya kwashi daɗi, in bata buɗe mai ba su je hotel shi da Laure su kashe arna. Yau suna hotel shi da Laure. Yana kwance ta ce, "Gaskiya Alhaji, na gaji da yawon hotel, ya kamata ka bani gida in tare can, duk lokacin da kake da buƙata ta za ka same ni." Nishi ya saki kannan ya ce, "Shikenan baby, in dai za ki ci gaba da baje min ƙafa ina kwasar daɗi, to ba iya gida ba, duk abin da kike buƙata zan miki." Ta ce, "Yau darling, haka nake so, Allah ya bar mu tare." Ya ce, "Amin." Ta ci gaba da birkita mai lissafi. Tare suka yi wanka kannan suka fito. Wata sabuwar anguwa suka je, daidai wani gida mai kyau suka tsaya ta gaban gidan. Ya ba ta key ya ce, "Mu je ki ga gidan, idan bai miki ba a sauya." Wani ihu Laure ta yi kannan ta rungume su ce, "Da gaske Alhaji ka bani wannan gidan?" Ya ce, "Sosai my love." Tare suka shiga gidan, komi normal ya mata sosai, babu abin da ba a saka ba a gidan. Ya ce zuwa gobe zai zubo mata kayan abinci, su ne kawai babu a gidan. Ɓangaren su Aman kuwa bai tafi hospital ba sai da yamma, tare da Samha suka je. Dr. Zaid ya ce an sallama Abba, yanzu Najib ya ɗauke shi zuwa gida. Bayansa Aman ya bi. A babban falo suka same su zaune, Najib yana son Abba ya magana ya sanar da shi abin da ke faruwa, sai ga Aman. Bayan sun gaisa ya musu ya jiki, kannan ya ce, "Najib, ba Abba ba ne ke neman kashe Haidar.
Wani matsafi ne, tsohon mijin Hajiya Sara ne, babu kalar tsafin da baya yi, shi ne ya haddasa wannan rigima, amma insha Allahu komai ya zo ƙarshe. Abba ya ce, Aman, wannan mugu ne aji na farko, ni shaida ne, saboda lokacin da Najib ya zo ya gaya min magana bedroom na rufe kaina cikin tashin hankali, duk tunanina Hajiya Sara ce ta haddasa wannan rigima. Ina nan zaune ina neman mafita, na ga mutum ya duro ta windo kamar su ɗaya da mahaifinka. Inda na gane ba Alhaji Abdullahi ba ne lokacin da ya kai min bugu a kan bango, shi ne daga nan ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Sai farfaɗowa ne na ga an kai ni asibiti. Yau kuma kamar a mafarki na ga wani mai kama da kai sak ya zo ya dafa ciki na tsawon wani lokaci. Duk ciwon da ke damuna na ji komai ya fita, daga nan ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Aman ya ce, Abba, a bar wannan maganan da yanzu an karɓo Daddy daga hannun 'yan fashi da suka kama shi. Na yanke shawaran a kai sa ɗaya daga cikin gidajensu ya zauna tare da masu tsaron lafiyarsa, amma yanzu ka samu lafiya zai dawo gidan nan ya zauna har a gama wannan rigimar. Momi ta ce gaskiya haka zai fi, don wannan shu'umar matar za ta iya aikata komi, halinta kam sai addu'a. Haka dai suka ɗan tattauna kafin Aman ya ce za su koma gida. Momi ta ce bari na gana da 'yata. Hannun Samha ta ja suka shige ciki. Ruwa ta haɗa mata a bathroom da magani ta shiga ta zauna, kannan ta dama mata wani garin magani da madara, ta sanya turare ta bata, kannan ta ce idan kun je gida kika shirya yin kwanciya ki shafa jikinki da shi har zuwa maraki. Godiya Samha ta yi mata cike da kunya. Wasu abubuwan Momi ta haɗa mata cikin jaka suka fito. Aman ya ce gaskiya Momi wannan son kai ne, ni ma a bani duk abin da aka bata. Dariya ta yi kannan ta ce kayan girki ne na gargajiya, idan so kake kai ma zan iya baka. Ya ce a'a na yafe, Allah ya raka taki gona. Dariya suka yi gaba ɗaya. Najib ya ce ni ma dai ina ga auren nan zan yi in huta, na gaji da zaman kaɗaici. Abba ya ce kanka ake ji, ai Alhaji Abdullahi ne ya ɗaure ma gindi, sai ka kammala abubuwan da kake so zai aurar da kai, saboda haka ba ruwanmu. Momi ta ce sosai kuwa, ni dai na aurar da ɗana na huta. Najib ya ce okay, abin gori ne kenan, bari Daddy ya samu lafiya ya dawo normal zai nemo min mata da ta dace da ni, za ku sha mamaki. Aman ya ce ai ko yanzu mun sha mamaki. Haka suka yi ta yi wa Najib tsiya kannan suka dawo gida. Aman ya wuce bedroom ɗinsa ya yi wanka, Samha ma wanka ta yi, maganin da Momi ta bata ya fara aiki. Turare ta shafa jikinta da shi kannan ta saka wata rigar bacci mara hannu, ita da babu duk ɗaya ne. Ta yi packing ɗin suman kanta ta fito zuwa bedroom ɗin Aman. Zaune ta same shi kan sofa yana shan kofi. Ƙamshin jikinta ne da ke hancinsa sai da joystick ɗin shi ta harba har wani lumshe ido ya kannan ya buɗe mata hannuwa alaman ta zo ya rungume ta. Jikinsa ta faɗa suka runguma juna ya ce Sam, wannan ƙamshin fa ina kika same sa? Dariya ta kannan ta ce a Misira na same sa.
Murmushi ya yi tare da jan dogon hancin ta ce Sam ta fara ƙarya. Dariya ta yi ta ce a'a Sam ba ta ƙarya. Kiss ya kai ma bakinta tare da shinshina wuyanta zuwa ƙirjinta. Rungume sa ta yi sosai yadda zai ji daɗin shafa jikinta yadda yake so, ita kuwa harshe ta zura mai cikin kunne tana mai wasa. Nan suka shiga aika da juna saƙo mai zafi. Cak ya ɗauke ta zuwa kan bed ya rage musu hasken room ɗin kannan ya koma wurinta, janye mata riga ya gaba ɗaya. Daman bata saka pant ba. Ya fara lasan wuyanta har zuwa cibiyarta, nishin daɗi kawai Sam take tana shafa kansa. Breast ɗinta ya kamo yana wasa da ɗaya ɗaya kuma ya zura shi a baki yana sha.
Daren ranar Aman ya kwashi daɗi a wurin Samha sai da ya mata gashi. Washe gari da safe Aman ya shiga kicin ya haɗa musu breakfast mai kyau kannan ya yi wanka. Lokacin Samha ta farka ta wuce bedroom ɗinta ta yi wanka kannan ta shirya cikin ƙananan kaya masu kyau da tsada. Ta fito falo ta samu Aman zaune yana jiran ta, haɗa idanu suka yi. Ya sakar mata murmushi mai tsada ya ce wow my heart desire, kin yi kyau sosai fa. Dariya ta yi kannan ta ce ai duk kyau na ban kama ƙafarka ba Zauj, ta faɗa tana ƙarasa gurinsa. Kiss ya mata a goshi kannan ya ce Sam, don Allah maimaita abin da kika faɗa yanzu. Murmushi ta yi tana rufe idanunta kannan ta ce
Zauji. Wow, I like the name, my angel. Mu je ki breakfast. Tare suka ci abinci ya bata a baki tana basa har suka kammala.
Kannan suka baje a falo suna hira. Wayarsa ce ta yi ringing, duba ya yi, ganin Daddy ne ke kiransa ya ɗauka. Bayan sun gaisa ya ce ya zo, yana son ganinsa. Ba ɓata lokaci ya ɗauki ɗin motarsa ya fita bayan ya sanar da Samha. Yana fita Samha ta shige bedroom ta kwanta tana danna wayar ta. Motsi ta ji a falo. Kamar za ta fita sai ta fasa. Ta zo ta kusurwar ƙofar tana kallon abin da ke faruwa a falon. Ƙirjinta ne ya shiga dukan uku uku ganin wasu manyan garda a cikin falon. Sun kama masu gadi sai azaba suke gana musu, sai faɗin suke sai sun faɗi inda Aman yake da matarsa, amma sun ƙi su faɗi. Cikin dabara ta saka wa ɗakin key.
Jikinta har rawa yake yi ta shiga danna Aman kira amma baya ɗaga. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi, sai zagaye ɗaki take. Wani fitsarin tsoro ne ta saki jin ana buɗe ƙofar bedroom ɗin da key. Wani gardi ne ya cafko sumar kanta ya ce, "Munafuka, ashe matarsa na ciki? Gaba ɗaya yau sai na kashe ku." Banda kuka babu abin da Samha take, tana roƙonsa ya rabu da ita. Me suka yi masa da har suke neman rayuwarsu? Gardin ya ce, "Au, shi mijin naki bai sanar da ke abin da ya aikata ba? To na fasa kashe ki yanzu, a gabansa nake so in aika ki lahira kafin ya biyo bayan ki." Ɗaya daga cikin yaransa ya ce, "Oga, kafin ka aika ta lahira ina so a ɗan bani dama na kwashi romona, na ga alamar za ta yi daɗi." Ya faɗi yana lashe baki. Wanda ya kira da oga ya ce, "Zan yi tunani, yanzu dai ki fara kira min mijinki ya dawo yanzu kafin jikinki ya gaya miki." Samha ta ce, "Wallahi ba zan kira sa ba. Ku kashe su a banza? Sai dai ku yi min duk abin da za ku yi." Wani wawan mari ya watsa mata sai da bakinta ya fashe da jini. Tana ɗagowa ya ƙara kifa mata mari har sau biyu sai da idanuwanta suka yi kwancin jini. Gaba ɗaya Samha ta daina jin komi sai bayan wasu 'yan mintuna. Oga ya shaƙe mata wuya cikin rashin imani ce, "Za ki kira sa ko ba za ki kira sa ba?" Cikin zuciya Samha ta ce, "Kai mugu azzalumi mara imani, wallahi sai dai ku kashe ni amma ba zan taɓa kira muku shi ba. Sannan ina son ka sani idan har kun isa 'yan iska masu ji da kansu ku je ku tunkare sa gaba da gaba ku yi faɗa, wallahi ko hannunsa ba za ku iya taɓa ba." Dariya ogan ya yi kannan ya ce, "Haka kike da ƙwarin gwiwa akan sakaran mijin naki? To bari na fara sheƙa ki kafin ya zo ya biyo bayan ki. 'Yar banza, 'yar wahala, ko ki faɗa ko kar ki faɗa yau sai Aman ya bar duniya. Wallahi yanda ya saka ni cikin mugun hali sai na sheƙe sa. Bayan na gwada mai bidiyon azaban da zan gana miki, na saka yara na su yi miki fyaɗe." Sama ta ce, "Mutuwa na kan kowa, idan lokaci na ya zan mutu, saboda haka ko ka kashe ni lokaci na ne, saboda haka ku yi min duka abin da kuke ganin za ku iya." Dariyan mugunta ya kan ce, "Lallai wannan mugun mijin naki ya ɗaura ki akan keken ɓera wanda ba za ki taɓa sauka lafiya ba. Saboda haka Sangan, miƙo min ƙarfen nan ta fara karɓan sakamako tun yanzu. Kai kuma Jaga, buɗe wayarka kai min bidiyon yadda zan gasa wannan kazar." Suka ce, "To oga." Sangam ya miƙa mai wani ƙarfe mai kama da mashin kibiya tare da wuta da ke cikin kasko ya yi jazir. Yaransa guda biyu suka buɗe mai ƙafafuwan Samha ya danna mata ƙarfen cikin farjinta. Wani azababben ihu ta saki tana neman taimako amma babu wanda zai iya jinta.